Da yawa suna ɗaga hankalinsu idan an ce annabi ya san gaibu, sai su ce to ai ba gaibu ba ne tunda sanar da shi aka yi. Amma ai mu a gurin mu gaibu ne. Idan a gurin Allah ba gaibu ba ne, mu a gurin mu gaibu ne. Ba dan manzon Allah ya faɗa ba, a ina da mu sani? Babu a yanda za mu sani. Kuma gaibu da ake ce manzon Allah ya san gaibu, ya san gaibu, ba ana nufin shi ya leko gaibun ya sanar da kansa ba. Allah shi ya sanar da shi gaibu. Kuma a haƙƙin mu mu gaibu ne, tunda mu ba mu sani ba. A haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ilimi ne ya samu daga gurin Allah ta'ala. Shine na ji wani yana cewa a nuna masa guri ɗaya yanda ya tabbata annabi ya san gaibu, ko guri ɗaya yanda ya tabbata wani salihi ya san gaibu. Ya zo a nuna masa waje ya fi dubu ma, ba guri ɗaya ba. Karatunsa bai kai gurin ba, jahili ne, jahili ne, jahili ne zai faɗi wannan magana. Abubuwa nawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari na gaibobi, kuma Allah shi ya ce ya tsinka yadda annabi wani shashi na gaibun. Wala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah bai bayyana gaibin sama wani sai abin da ya yarda da shi ga wani manzo daga cikin annabawansa. Abubuwa nawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa aka tarar da wannan abun haka ne, kuma mu ba mu san haka ba, sahabban ma ba su sani ba. Ai tun da sahabbai ba su sani ba, gaibu ne a gurinsu. Kai ne ka ɗauki kawai gaibun tun da sanar da manzan Allah aka yi shi kenan bai zama gaibu ba, aka sanar da shi. Gaibu fa shine duk abin da ya ɓuya maka. Shi yasa gaibun akwai mutlaq, akwai kuma nisbi. Akwai gaibi mutlaqi, akwai kuma gaibi nisbi muqayyadi. Gaibi mutlaqi shine gaibi wanda Allah Ubangiji, wato ordinary, wanda abin da wani bai sani ba kai ka sani. Wane bai san kaza ba, ni na sani. Kuma gaibin nan yana nan gwargwadon khariki na al'ada da mutum yake kai. Imma mutum ya san gaibi ta hanyar irhasatu, imma ya san gaibi ta hanyar karamatu, imma ya san gaibi ta hanyar ma'unatu, imma ya san gaibi ta hanyar mu'jizatu, imma ya san gaibi ta hanyar alistidraju ko mahunat. Duka ya san gaibi ta hanyar karama, kamar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ba da labarin abin da matansa za ta haifa kafin ta haifi ɗan. Ce wance ga kaza da zan bar muku da ke da ‘yar uwanki wance da ɗan uwanki wane. Sai da Aisha ta ce waye ‘yar uwata? Na san wane dai, amma ban san ‘yar uwata kaza da kace ba. Ce wance ku yanga ta mace ce a cikinta, idan da ta haifa za ta haifi mace ne. Wance mace za ta haifa. Yaya aka yi ya sani? Wannan gaibu ne. Ta hanyar mene? Ta hanyar karama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar mu'jiza ya ba da labarai da yawa. Ammar ibn Yasir ko Huzaifa ibn al-Yaman ya ce akwai ranar da manzon Allah ya fito ya hau mimbari daga safiya zuwa faɗin rana, sai da ya ba da labarin duk abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Ga annabi Isa nan Allah yana faɗa mana wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi biyutikum. Ku zo zan ba ku labarin abin da kuke ci da abin da kuka ajiye a gidajenku. Kana zuwa zai ce kai kaza da kaza sun tali buhun kaza kaza ne a gidanka da kaza da kaza da kaza. Duk wannan ilimi ne Allah ya sanar da su, ba wasu suka sanar da su wannan ba, ba su suka sanar da kansu haka ba. To wannan wani abu ne a ɓoye Allah ya sanar da manzon Allah.